والذين هم محسنون.
Saboda haka a yau inda amana za ta dawo cikinmu, to da dukiya sai ta fi ƙarfinmu, domin akwai kuɗi, akwai abin yi, amma a masu amanar da za su zo a haɗa arziki su aka rasa. Abinda zan yi ɗan tsokaci a kai shine a ta'assi bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin burin da ake so a cimma in an yi koyi da Annabi alaihi salamu shine a tafi a kan turbar da za a samu kamala, domin shine al'insanul kamil. To duk wanda ya yi koyi da shi, to zai tafi inda kamalar za ta kai inda ake so. Saboda haka zan ɗauki abubuwa guda biyu ne magana a kai. Na ɗaya, rayuwar Annabi alaihi salatu wassalamu, irin abubuwan da yake aiwatarwa. Zan ɗau abu biyu rak, shine amfani da hannayensa alaihi salam masu albarka, masu alfarma. Na biyu, siffofinsa na rayuwarsa alaihi salatu wassalam. To dangane da rayuwarsa da na ce zan amfani da magana akan hannayensa alaihi salam masu alfarma, shine Annabi alaihi salatu wassalamu duk abin da zai yi, ko ci ko sha ko bayarwa ko karɓa, da hannun dama yake yi, sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana gaya mana alaihi salamu cewa Iblis ko me zai yi da hannun hagu yake yi. Abin da ya sa na kawo wannan a yanzu, na fahimci al'ummar musulmi yanzu, musamman iyaye mata, sun yi rauni wajen koyar da 'ya'ya cin abu da hannun dama, da sha da hannun dama, da bayarwa da dama, da kuma karɓa da hannun dama. Wannan abun idan mutane suna ɗaukansa mai sauƙi, ba mai sauƙi ba ne, domin sunna ce ta Annabi alaihi salam. Akwai wanda ya ce da shi ci da hannun dama, ya ce ba zan iya ba, ya ce to kada Allah ya baka iko, sai daman ta kambale. Saboda haka ci da dama, da sha da dama, da karɓa da dama, da bayarwa da dama sunna ce. Idan mutum ya yi wasa da ita, babu abin da zai hana gobe kiyama ya je tafkin Annabi alaihi a kore shi, a hana shi shan ruwa. Saboda haka Allah ya kiyaye mu, a mai da hankali wajen wannan sunna ta yin amfani da hannun dama, domin da kuma manufa cewa koyi ake da Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine abu na farko. Na biyu shine siffofinsa alaihi salatu wassalam, wato na rayuwarsa. Annabi alaihi salatu wassalam siffofinsa ba za su ƙirgu ba, kuma ɗan adam zai rasa ta ina zai fara, me kuma zai kama. To don haka abinda zan ɗora mu a kai na farko shine Annabi alaihi salatu wassalamu daga ɗabi'unsa, wato baya zargin kowa, sallallahu alaihi wasallam baya zargin kowa. Sannan na biyu, baya aibata kowa. Akwai bambanci tsakanin zargi da kuma aibatawa. Zargi, mutum dinga tunanin wane ya yi kaza, ya yi kaza ba mai kyau ba, yana ta tunanin ko shi aikata kaza, ko shi aikata kaza. Shi kuma aibatawa yana ɗora masa wa'yansu abubuwa ne wanda ba a san kansu ba, ya dinga ɗora masa. Sannan abu na uku, Annabi alaihi baya neman al'aurar kowa. To wannan ina jan hankalinmu a wannan zamani da social media take ta amfani. Haka kurin mutum zai bugi ƙirji ya ce wane ya mallaki kaza, yana da kaza a guri kaza da kaza, ya ta saki. To ba ɗabi'a ce mai kyau ba, ɗabi'ar Yahudawa ce. Annabi rasul baya haka, baya neman al'aurar kowa. Ko duk wanda yake neman al'aurar mutane, Ubangiji sai ya bankaɗa tasa.
Duk wanda ya aibata wani ya ce wani yana da laifi kaza, ba fa zai mutu ba sai Allah ya jarrabe shi da wannan abu, ko dan waye shi. Saboda haka mu ɗauki ɗabi'a mai kyau wacce za mu samu kamala a duniya, mu samu kamala a lahira. Sannan wata ɗabi'ar ta Annabi alaihi salamu wadda nake son mu mai da hankali a kanta shine ma'arifatul jamili. Annabi alaihi ya san alheri. Duk wanda ya masa alheri, Annabi alaihi ya san alheri yayi, kuma sai ya saka masa da wannan alherin, kuma baya rainawa. Akwai mutumin da ya ga kamar gashin tinkiya a fuskar Annabi alaihi salam ya alfarma, sai sa hannu ya cire. Annabi alaihi ce, har da hidima irin wannan, jammalakallahu. Wannan kalmar da ya gaya masa, ya shekara ta kusan 100 ba ga wata tawaya tare da shi ba, saboda wannan kalmar da ya ce da shi, jammalakallahu. Annabi alaihi salatu wassalamu, Nana Halimatu Sa'diya radiyallahu anha ta zo gurinsa a Madina da Annabi alaihi bargonsa mai alfarma mai albarka ya ɗauka ya shimfiɗa, ya ɗauki rigarsa ya shimfiɗa. Dukkaninsu kowanne sai da ya masa shimfiɗa. Saboda me? Saboda tana na Halimatu Sa'diya ita ta shayar da shi a Banu Sa'ad bin Bakar, ba a manta da wannan ba. Ya yi taiwa irin su Suwaiba alheri. A ƙarshe sai da ya tambaya aka ce duk iri irin ta babu saura. Sai ce, to Ubangiji, da na san akwai ragowarta to zan ci gaba da yi. To abin da na sa nake jan hankalinmu akan wannan yanayin zamani da muka shiga ciki, ba kasafai muke ganin alheri ba. Duk da shugaban majalisa ya faɗa, Najeriya ita ce ƙasa wadda take in ka fito ka faɗa calabe irin ta ba a duniya, ba kai kuskure ba. Abu ne da yake buƙatar sharhi wanda za a fito da mutane su gane, amma 'yan ƙasar ba su san haka ba, ba ma sa ɗaukan abin da girma. Babban abu a yau shine butulci ya fara zama ruwan dare. Duk wanda aka kirawo aka koya wa sana'a ko aka koya masa kasuwanci, yayin da wayansa ya kauri, to ba shi da abokin gaba sai wanda ya koya masa. Wannan ɗabi'ar ba mai kyau ba ce. Ɗalibai a makaranta, babu abin da ya fi ilimi alheri, babu wata sadaka da za a yi maka ta wuce ilimi. Sannan ba mutumin da Allah yake wa salati, mala'iku suke wa salati, duk halittar sama da ƙasa, hatta kifaye a cikin ruwa da tururuwa a cikin rami suke wa salati, sai mu'allimin nasil khaira, mai koyar da mutane alheri. To yau idan yara suka shiga makaranta, suka yi firamare suka gama, suka yi junior secondary suka gama, suka yi senior secondary, ran da suka gama abin da ake cewa kandi, to babu abin da zai biyo baya sai butulci. Su tsatsarga uniform din, su zazzagi malaman, wa'ansu malaman ma sai sun gudu. To haka wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Wanda duk ya koya maka karatu, ka zama bawansa har abada, baka da abin da zaka biya shi. Kamar yadda Shauƙi yake cewa, kum lil muallimi wa fihi tabjila, kada al muallimu an yakuna rasula, a alimta a'lama aw ajalla min allazi yuhyi wa yunshi'u anfusan wa uqula, subhanaka allahumma khairi muallimin allamta bil qalamil qurun al ula. Saboda haka malami ba abun wasa bane. Wanda ya koya maka karatu, to ya gama maka minna da babu abin da zaka iya biyansa. Iyalinsa da zuri'arsa haka zaka dinga yi musu. Akwai wata rana da Malam Ibrahim Khalil a zaune, akwai wani Malam Sunusi a Koki, muka haɗu da shi a makarantar Malam Gwani Ɗan Zarga. Na faɗi sunansa, sai ke cewa da malam, ai duk inda ya gani sai ya faɗi sunana, ya aka yi baya manta da ni? Sai na ce masa, ai ka koyar a kamar makarantar Haido, ‘ya'yanmu da ƙannenmu ka koya, har abada ba za mu manta da kai ba. Haka ake yi. Wanda duk ya maka abin alheri, to ya kamata ka ga alheri ya maka. Wanda duk ya maka ya baka ya, to fa ya maka alheri wanda ba za ka iya biyan sa ba.
Saboda haka nake jan hankalin mu ɗauki wannan ɗabi'ar ta Annabi alaihi salamu ta ganin alheri da kuma girmama alheri da kuma saka alheri da alheri, ko ba a ƙanƙanta shi. Saboda muna jan hankalinmu akan wannan. Sannan daga cikin yin alheri din akwai kwaba. A ga kayi ba daidai ba a kwaɓe ka, shi ma alheri ne. Domin ba a saita ka ba, za ka tafi lahira da wannan ɗabi'ar da za ta zame maka alaƙaƙai a kiyama. Shi sa sai na Umar radiyallahu anhu yake cewa rahimallahu ra'an ahada ilayya uyubi. Ina roƙon Allah ya ji kan mutumin da ya min kyauta ta bayyana min aibina. Idan aka nuna maka tawayarka, kyauta aka maka. Zaman za ka yi ƙoƙarin gyara ta kafin ka ga goshin mala'ikan ɗaukar rai, za ka tafi baka da matsala. Amma mutum ya tafi da ita, to zai gamu da matsala. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Saboda haka ina jan hankalinmu akan mu kula da wannan. Sai amana. Annabi alaihi salatu wassalamu mai amana ne. Lokacin da aka zo ƙofar gidansa aka kewaye, suna jiran ya fito su yi masa mugun aiki. Matasa ne, kowa da kan sakali yawa jini na wuce. Annabi alaihi salam bai fita ba sai da kira sai na Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu, ya ce masa wannan kuɗin wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne. Kar ka biyo ni sai bayan ka danka amanar kowa a hannunsa, sannan ka biyo ni Madina. Kaga amana ce a ƙofar gida, shi suke so su raba da duniya, amma bai yadda ya tozarta musu dukiya ba, bai taɓa musu ita ba, bai banzatar da ita ba, sai da ya alkinta ta ya kuma saka ta a amintaccen hannu. Wai ce ba abin da zai same ka, sai da sai na Ali radiyallahu ya gama gabatar da ita, sannan ya bi shi Madina. Ya tafiya wacce take mai tsauri, wadda da ya je Madina sai da ya kasa tafiya saboda kawan sun kumbura. To nan ne Annabi sai ya zubi da hawaye, sai ya shafa kafa, har ya bar duniya kafa da bata sake ciwo ba kenan. Sannan wannan ita ɗabi'a ta amana ita ce ta sa ranar da aka je Badar, mutan Maka suka kasa ya ƙasa a zuci, sun tabbatar ya fi su gaskiya. A jiki kawai suke, amma a zuciya ba su da gaskiya ko ba su yarda da abin da suke yi ba, saboda wannan amana ta sa alaihi salatu wassalam. Saboda haka a yau inda amana za ta dawo cikinmu, to da dukiya sai ta fi ƙarfinmu. Domin akwai kuɗi, akwai abin yi, amma a masu amanar da za su zo a haɗa arziki su aka rasa. Da za a dawo a riƙe wannan siffar, da sai an rasa yadda za a ture wajen dukiya. Saboda haka ita ma akwai buƙatar mu kiyaye, domin kiyama ta tashi ba wanda zai hau siraɗi ya wuce sai da boarding pass. Boarding pass ita ce amana da kuma zumunci, wanda duk kaga ya taka siraɗi sai na da wayannan biyu, in babu ya isa ba ko dan waye shi. Allah ya taimake mu.